Ok, so kamar yadda kuke gani, za ku ga yanzu gashi nan ya nuno cewa an samu followers guda 108 successfully. So yanzu haka nan da zan fita in koma cikin TikTok. Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel ɗin Arewa Daily Tricks. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai samu followers da yawa a TikTok, a account ɗin shi na TikTok sosai sosai. So da haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan muka yi mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko, domin samun followers a cikin account ɗinka na TikTok, za ka fara da buɗe wani account ɗin daban wanda ba shine wanda kake amfani da shi ba. So ni yanzu already na riga na buɗe account wanda ba da shi nake amfani ba. So kai ma ka buɗe wani sabon account a cikin TikTok wanda ka san da cewa ba shine ainihin main account ɗin da kake amfani da shi ba, sannan kuma ka yi login ɗin shi a cikin TikTok ɗinka kamar haka. Ok, so bayan ka yi login ɗin shi wannan account ɗin naka, sai kuma ka ɗauko wannan application ɗin da kuke gani. Zan aje muku link ɗin shi a description. Ga application ɗin da za ku ɗauko nan. So kana ɗauko application ɗin kamar haka, sai ka bar shi ya wuce, sai ka zo nan ka shiga inda aka sa "login anonymously", sai ka danna shi kamar haka. So yana wucewa zai ce ka sa username ɗinka, don haka sai ka sa username ɗinka na shi wannan sabon account ɗin da ka buɗe wanda babu abin da za ka yi da shi na TikTok. So misali, wannan shine sunan da na sa ma shi wannan account ɗin. Ok, so ga sunan nan, zaka sa sunan ba tare da ka sa alaman at ɗin nan ba. So sai ka shiga inda aka sa continue kamar haka, sai ka bari ya wuce. Ok, so yana wucewa kamar yadda kuke gani, zai nuno maka account ɗinka anan, zai nuno maka adadin followers ɗin da kake da su da sauransu dai gaba ɗaya. So kawai sai ka zo ka shiga nan wajen inda aka sa free coins ɗin nan. So suna da wasu tsarika ne guda biyu. Idan kana son ba sai ka je ka yi ma wasu following ba, so babu buƙatar ma ka buɗe wani sabon account ɗin, kawai za ka shigo na inda aka sa buy coins ne, ka zo ka sa kuɗi ka siya coin. Idan kuma kana ganin cewa ba za ka sa kuɗi ka siya coin ba, sai ka zo ka shiga inda aka sa free coins ɗin nan domin ka samu coins free. So amma shi sai ka yi ma wasu follow. So shine za ka je kai follow da ainihin shi wannan account ɗin da ka buɗe wanda ba shine ainihin naka ba, saboda maybe ba ka son sa a matsayin followers. So a magana ta gaskiya, ina ganin idan ka ce za ka siya coin ɗin, za ku ga coin guda 500 ma ₦4,000 suke saida shi. So kuma yanzu haka a nan wajen zaka ga tara coin 500 ba wani aiki bane ba sosai. So yanayin yawan coin ɗin da ka tara, yanayin yawan followers ɗin da zaka samu. A misali, yadda zaka tara coin ɗin shine zaka shiga nan inda aka sa "follow and get 3 coins". So idan ka danna shi kamar haka, zai kawo maka account, sai ka danna alaman follow, shikenan sai ka dawo cikin application ɗin, zaka ga ka sama coins guda uku. So za a ƙara nuna maka wani account ɗin, sai kai ta maimaita irin wannan process ɗin. So kasancewar idan ka ce zaka ci gaba da maimaita aiki guda ɗaya, kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, na san da cewa abin zai iya ya ci maka lokaci ko kuma ka gaji da yi. So zaka iya ka yi amfani da application ɗin Click Assistant, ka sa wannan application ɗin ya ci gaba da yi maka wannan aikin sosai sosai. Idan ba manta ba, application ɗin Click Assistant application ne wanda duk wani aiki da zaka yi, za ka iya ka sa shi ya riƙa yi maka, in dai aikin nan za ka riƙa yi ne kana maimaitawa. So misali, idan ka shigo, in ka sa Click Assistant ɗinka, na yi bidiyo na musamman akan yadda ake amfani da Click Assistant. So in ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan ka shiga alaman get 3 coins ɗin nan, sai ka bashi millisecond kamar like 3000 millisecond. So kaga sakan 3 kenan. So sai ka sa mai 3000 millisecond, sai ka danna wajen kamar haka. So kaga kana dannawa zai kawo ka wajen follow, sai ka ce mai ana kawo shi wajen follow ya danna alaman follow. Shi ma sai ka sa mai shi wannan zaka iya ka sa mai 1000 millisecond, so sakan ɗaya kenan. So kana dannawa kamar haka, sai kuma ka zo ka danna alamar recent. So kasancewar idan kana amfani da Click Assistant ba zai taba maka wa'innan back button din ba. Idan naka yana taba maka su, normal ne. Idan kuma baya taba maka su, kawai sai ka zo ka shiga cikin Play Store, sai kai searching, kawai sai ka rubuta back button. Misali, ka rubuta back button kamar haka.
So zai nuno maka su da yawa, amma za ka ga wani nan, Back Button No Root, shine wanda zan yi amfani da shi kamar haka. So kana ɗauko Back Button No Root, shine wanda za ka yi amfani da shi, sai ka shigo kamar haka. Ok, so sai ka danna alaman ok, ka shiga cikin accessibility, sai ka bashi permission. Misali, zan shigo install services, sai kuma in zo in nemo back button, gashi nan wajen, sai a bashi permission na accessibility kamar haka. Ok, so muna bashi permission na accessibility, za ku ga yanzu ga wasu back nan ya aje mana su a nan gefe, wa'inda idan muka danna su za mu iya mu dawo back, ko kuma mu je recent, ko kuma mu je wasu guraren. So da wannan process din za ka yi amfani. Misali, kaga yanzu ya zo ya danna maka alaman follow, sai kuma za ka iya ka dawo cikin back button din, ka cire gaba ɗaya sauran abubuwan, ya zama cewa iya recent ne kaɗai zai riƙa nunawa. Ok, so misali bara in dawo ciki. Idan ka duba daga nan gefe zaka ga notification, ka cire shi, ga home button ka cire shi, back button ma duk ka cire su gaba ɗaya. So sai ka kyala iya recent, zaka ga wani recent nan shi kadai, shine kadai abin da yake nuna a cikin screen. So zaka sa shi ne wannan a lokacin da zaka yi aikin, a sanda ka gama aikin kuma sai ka cire shi. So kaga bayan ya danna maka alaman follow, sai kuma ya danna maka alaman recent. So kaga yana danna maka alamar recent kamar haka. Bara in ciccire wa'innan. So kaga kenan zai dawo cikin TikTok, sai ka sa shi a cikin wannan application din mai suna Tokyo, sai ka sa shi ya danna shi Tokyo din. Misali, tsakanin danna Tokyo ɗin nan da zuwa da danna wani likes din, ka sa mai 10,000 millisecond, wato ma'ana millisecond 10,000, ko kuma in ce sakan 10 kenan. So shi kuma wancan na manta ban gaya muku abin da za ku sa mai ba. Wannan number 3 din shi ma za ka iya ka sa mai 2000. 2000 millisecond is okay. So sai ka dawo da shi setting recent din, sai ka shiga. So kawai idan ka saita wannan abin normal, abin da ya rage maka kawai shine ka danna alaman start ya fara. Okay, so na samu nan wajen yana yin loading. Ina danna alamar start, za ku ga kai tsaye wannan application din da Click Assistant, ba tare da na daddanna ba, yana zuwa ya danna min, ya yi min follow din su, sannan kuma ya dawo. Yana dawowa zai dan bada space kaɗan, dama ka bada wajen 10 second. So ana sake nuno wani, zai ƙara ya danna shi, shi ma ya je ya yi mai likes. So za ka iya sa wannan idan kamar za ka fita ka bar wayarka, ko kuma idan za ka yi bacci, ko ma dai menene dai, so that kana tashi za ka ga ta tara maka coins da yawa sosai. So ni yanzu saboda misali nake, ba buƙatar a ce sai na tara wasu coins masu yawa sosai sosai, amma dai minimum abin da ake da buƙatar ka tara shine coins guda 30. A yanzu bara na dan bashi lokaci kaɗan mu gani coins guda nawa zai tara mana. Ok, so bara mu gani. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan na samu wajen kimanin coins guda 430. So a lokacin da ka samu, sai ka dawo daga nan inda aka sa profile ɗin nan kamar haka, za ka ga coins ɗin kanan sun zo a nan wajen. So kasancewar wannan username ɗin ba shine username ɗin da kake son a samu wa'innan followers ɗin ba, sai ka zo nan inda aka sa change TikTok username dai kamar yadda kai a farko, sai ka sa ainihin username ɗinka. Misali, wannan shine ainihin username ɗina kamar yadda kuke gani yanzu, shine wanda nake son a samu wa'innan followers ɗin. Don haka kawai sai in danna shi kamar haka. So still dai za ku ga wa'innan coins ɗin na wasu na nan. So a yanzu zan je zan shiga cikin TikTok in nuna muku followers ɗin kafin na fara ƙara musu yawa. Ok, so kasancewar na yi login da wancan username ɗin, ina ganin ba sai na sake sabon login ba, amma bara in yi searching na sunan kawai. So kamar yadda kuke gani, wannan shine account ɗina. A gashi nan bai gama loading ba hoton shi. Za ku ga ina da followers guda 36. Ok, so yanzu zan zo zan samu shi wannan account ɗin followers ɗin kamar haka. Gashi nan anan ma za ku ga followers 36 ne. So kawai sai ka shiga inda aka sa start getting followers kamar haka. Ok, so daga nan zaka ga wannan alamar booster ɗin nan ya kunnu. Ok, so a nan wajen zaka ga an nuna maka adadin wa'inda zaka samu, sannan kuma ga adadin wa'inda ka samu na ƙasa, sannan kuma adadin zai iya ya ci gaba da ƙaruwa ya fi haka sosai sosai ma. Misali, za ku ga yanzu gashi nan har sun kai 9, so har sun kai 10. Haka zaka ga suna ta ƙaruwa sharp sharp. So yanayin yawan coins ɗinka, yanayin yawan followers ɗin da zaka samu. Kun ga yanzu har followers 14 sun ƙaru. Don haka bara mu ɗan bashi lokaci. Okay.
Ok, so kamar yadda kuke gani, za ku ga yanzu gashi nan ya nuno cewa an samu followers guda 108 successfully. So yanzu haka nan da zan fita in koma cikin TikTok, za ku ga ina da followers guda 36 ɗin nan, amma da zan yi wannan ɗin shi, da zan yi refresh ɗin wajen. Ok, so yanzu za ku ga gashi nan har followers ɗin sun dawo guda 116. So haka za ka ci gaba da maimaita process ɗin, musamman ma idan ka aje wayanka ta tara maka coins ɗin da yawa, za ka ga kana samun followers na TikTok da yawa. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Daily Tricks. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.